Da yake ci.
Ciyaman na masu kifi, hada-hadar harkar kifi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Alhaji Bello Liman Digi. Ni ɗan jihar Kebbi ne a ƙaramar hukumar Kalgo Local Government.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihi kamar yadda muka je garin da kake. Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
To, abin da ya ja ra'ayina na shiga kasuwanci, da yake hukunci na na Allah. Na ƙare makaranta, maimakon in samu aikin yi, in samu abin da nake ci, abin ya buwaya. Ina da wani yayana ya ce, to tun da zaman ya yi yawa, ya kamata in zo in yi joining kasuwancin kifi. Sai na tashi na je a Baga. Wannan shine farkon shigowa na kasuwanci.
Wane irin nau'in kifi kuke gudanarwa a wannan kasuwa?
Tankwaso muke sayarwa, kullume ko tarwaɗa.
Daga ina kuke shigo da shi?
Daga Chadi.
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci take tafiya?
Alhamdulillah, hada-hadar kasuwanci yana yiwa, akwai masu sowa daga cikin ruwa su kawo muna a cikin gari, mu kuma mu sayo a cikin gari Baga mu kawo Lagos.
In kuma da ka ba aka yi ka zo garin Lagos har ka zama ka faɗa cikin wannan sana'a ta kifi, har ka zama shugaban masu sayar da kifi?
Eh, shi ne nake gaya maka. Abin da ya kawo sanadiyya dai.
Daga Baga.
Yayanka.
Na ƙare makaranta.
Ka je Baga, daga Baga.
Babu wani aiki. Ya umurce ni in zo a Baga in same shi. Aka kawo ni a Baga, daga nan kuma sai na sami ana hada-hada kasuwanci na kifi, sai na shiga.
Aƙalla an kai shekara nawa?
Yanzu wallahi akwai shekaru da yawa, don ina ganin fara kasuwanci na ya kai 87, 1987.
Ranka ya daɗe, wane ci gaba da nasarori ka samu daga fara wannan kasuwancin kawo yanzu?
Da ci gaba kan an samu da yawa, sai dai a yi ma Allah godiya.
Yanzu kamar a Lagos, aƙalla wace rana kuke sauke kifi, kuma kuna sauke kamar mota nawa?
A yanzu dai mukan sauke kifi a taƙaice ranar Sunday. Duk lokacin da ka ga ba a sauke ranar Sunday ba, sai dai in harkar transfer ya samu matsala. Amma ranar Sunday muke saukewa, mukan sauke tirela ɗaya da single 10 tire ɗaya each and every week.
Kuma alhamdulillah yana tafiya gaba ɗaya?
Duk yana ƙarewa. Wani ma ba zai iske wani ba, insha Allah.
Aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
Mutane ban iya cewa. Wallahi ban iya gane mutanen da aka ƙarƙashi na ko da alama suna da yawa.
Kamar yadda ka faɗa, daga Chad da sauran ƙasashe kuke kawo kifi, ko akwai wani ci gaba da ƙalubale da kuke matsaloli da ƙalubale da kuke fuskanta a yayin shigo da wannan kifi?
Matsalolin da mun fuskanta suna na Boko Haram wanda suka koro mu muka yi gudu. Muka komo nan Lagos gabaki ɗaya. Yanzu ma a part of wancan tankwason muna sai da catfish. Nan Lagos suna alfahari da mu akan irin kifin da muke sai, ɗanyen kifi muna shigowa da shi.
Me za ka ce wa al'ummar da ke zaune a jihar Lagos da ma kuma sauran kwastomomin ku game da nau'in kifin ku?
Nau'in kifin mu kifi ne mai kyau, kuma duk inda aka zo ko da ba ma dai kamar kifin mu tsakani da Allah, saboda kifi ne wanda yake especially na Chad din mutane suna buƙatar sa sosai. Wannan ma catfish din mutane suna siyan su da yawa.
Yanzu ya suna wannan kasuwar taku?
Kasuwar mu, to kasuwar mu kasuwar kifi ne kawai.
Ta ina?
Ta Mile 12.
Yanzu a nan Lagos iya wani gurare kuke ciyarwa da wannan kifi naku?
Wallahi Lagos duk muna ciyar da ita. Duk kasuwannin Lagos ba wata kasuwa da ka zuwa baka samu kifi ba.
Kuma daga gurin ku ake samun?
Kuma daga wajen mu ake samun shi.
To ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da kai, walau a jihar Lagos yake ko kuma Arewacin Najeriya, akwai hanyar da zai bi don samun ka?
A arewa.
Kamar kaka, ban fahimta.
Kamar nan address ko lambar waya ga mai neman mu'amala.
Buƙatar harkokin kasuwanci da ta yi.
Available, bai da matsala.
Hanyoyin da za a same ka.
Duk lokacin da ake son samu na, in an nema ana samu na insha Allah.
Kamar address na lambar waya.
Eh, duka akwai.
Ka faɗi.
Address ɗina dai ina number 13 to 15 Ibrahim Sanusi Estate, nan Mile 2.
Lambar waya ga
Number waya na kuma 08034961197. Wannan shine.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da ciyaman na masu hada-hadar harkar kifi a wannan kasuwa ta Mile 4 Mile 2. Ranka ya daɗe, mun gode.
Banza faɗi yake sha tagumi da yake ci.
Matsayin ka ɗaya daga cikin manyan dilolin Ranka ya daɗe, me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Kasuwa, abin da ya ja ra'ayina na shiga wannan kasuwanci, kusan in ce mu kamar mun gada ne. Manyanmu, uwayenmu su suka jawo mu suka kawo mu. Da to abun nasu suka girma, sai suka ba mu wuri suka ce mu ci gaba da yi.
Ranka ya daɗe, me za ka ce game da nau'in kifin?
To kifi, nau'in kifin da muke da shi yanzu nan muna da kala-kala, kamar irin yadda mutane ke buƙatarsa. Kifi da kike gani kalansu yana da yawa, amma muna kawo kalan da ake buƙatar shi Eh, kamar irin kifin da aka ce ma tarwaɗa da bargi da yauni da irin su ɓarya haka.
Aka fi buƙata.
Ya danganci abin da Lagos suke buƙata.
Ranka ya daɗe, ga ku iyaye a wannan harkar, kowane shawara za ka ba wa abokan kasuwanci da ma kuma matasa da suke ciki da masu sha'awar shiga?
Eh to, muna ba su shawara wanda waɗanda suke ciki su riƙe gaskiya kuma su ci gaba da yin kasuwanci, don kasuwanci ne mai albarka.
Masu sha'awar shiga.
Masu sha'awar shiga, ƙofa buɗe take. Muddin ka zo da gaskiya ka, za mu rungume ka. In ka zo da ta matsala, za mu bar ka ka wuce. Domin me? Idan mun riƙe gaskiya, abun zai ci gaba. Idan har mun ce za mu samu rashin gaskiya, to za ka same mu labari, mun zamo labari, ba da mu ake ba. Za ka mun riƙe gaskiya domin me? Abun ya albarka. Kuma insha Allah abun yana albarka kuma yana ci gaba da albarka. Yanzu matsalar da aka samu dai, Boko Haram ne suka tozarta ma mutane har mun ka bar can mun ka zo nan. Kamar yadda ciyama ya ce, muna kawo mota ɗaya, biyu, a da 10 muka kawowa, fiye da haka ma muna kawowa. Amma saboda matsin su mun ka bari, muka kama kaɗan kaɗan muna higowa muna dawowa da shi a nan. Zuwa kuma gaba insha Allah in abu ya daidaita kuma za a ci gaba da kawo kamar yadda mun ka saba.
Ranka ya daɗe, ga ka har manyan ɗaya daga cikin manyan diloli a wannan kasuwa. Ko da wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amalantar ka, ko akwai hanyar da zai bi don samun ka?
A ƙwarai da gaske.
Kamar?
Kamar me?
Lambar wayarka.
Amma to ai ta ciyama ta muddin ka ga ciyama ka gani, magana ta ƙare.
To shi kenan.
Insha Allah, ya yi kyau, masha Allah.
Banza faɗi yake sha ta.